Za mu ci gaba da zaƙulo ayyuka kowace ƙaramar hukuma da ke jihar Katsina na ganin an yi mata wani gagarumin aiki wanda zai canza rayuwa al'ummar da ke wannan ƙaramar hukuma. Kuma insha Allahu wannan aiki za mu ci gaba da shi da izinin Allah cikin lokacin da Allah ya bamu na wannan shugabanci na jiha na Katsina. Yau Allah ya kawo mu cikin ikon shi da darajar shi da buwayar shi da yardar shi ga mu a garin Mashi wajen ƙaddamar da aikin hanya mai tagwaye biyu wadda take da tsawo na kilomita 3, wadda ya ratsa garin Mashi, hanyar da ta baro daga Katsina zuwa Daura. Kamar yadda kuka sani, wannan hanya da za a gina ba hanyar kaɗai za a gina ba, za a sa mata hitila mai hasken wutar lantarki na tsawon kilomita 3 da ake ginawa. Wannan ana yin shi ne domin a faɗaɗa arzikin mutane, a kawo sauƙi ga masu bin hanyoyi, kuma a kawo haske domin inganta tsaro na al'umma, da kuma masu ƙananan kasuwanci da suke yi bakin hanya wanda za su samu wutar da za su riƙa haska kasuwancinsu har lokacin da suke so, na tsawon lokacin da suke son su yi a cikin garuruwa. Lokaci cikin ikon Allah, Allah ya sa mafi yawancin hanyoyin nan muna gama su kafin lokacin da aka ce za a gama aikin. Wannan ikon Allah ne. Sannan kuma duk ayyukan nan da muke yi da hanyoyin da muke ginawa da sauran ayyukan da muke yi, babu ɗan kwangilar da ke bin mu bashin ₦10. Kana yi ana biyan ka. Ba mu nema Allah godiya da wannan. Kuma kamar yadda aka sani, za mu ci gaba da zaƙulo ayyuka kowace ƙaramar hukuma da ke jihar Katsina na ganin an yi mata wani gagarumin aiki wanda zai canza rayuwa al'ummar da ke wannan ƙaramar hukuma. Kuma insha Allahu wannan aiki za mu ci gaba da shi da izinin Allah cikin lokacin da Allah ya bamu na wannan shugabanci na jiha na Katsina. Muna kira ga mutanen Bashi da cewa ku ba 'yan kwangilan nan haɗin kai da goyon baya domin gudanar da ayyukansu cikin lokaci. Kuma irin wannan aikin zai sanya a ɗan samu inconveniences wajen lokacin da ake yin aikin, amma idan mutane suka yi haƙuri, wannan inconveniences ɗin, daɗin da ke cikin aikin ya yi wannan ɗan matsantsali da ake samu a lokacin da ake gudanar da aikin. Da haka muna fatan a ba 'yan kwangilan nan haɗin kai da goyon baya. Sannan kuma muna kira ga mutane na wannan ƙaramar hukuma, ku sa idanunku ga 'yan kwangilan nan, ku tabbatar da yadda aka ce a aikin nan haka ake gudanar da shi. Ku tabbatar da cewa akwai quality ga wannan aikin domin ku ne za ku amfana da wannan hanya. Muna fatan Allah mai da kowa gidan shi lafiya. Shugabanni na siyasa da shugabanni na addini da shugabanni na sarauta na wannan yanki, muna godiya ƙwarai da gaske kan goyon baya da haɗin kai da ake ba wannan gwamnati. Da fatan Ubangiji Allah mai da kowa gidan shi lafiya. Allah Ubangiji ya tabbatar mana da damina mai albarka a wannan jiha tamu, kuma Allah ya ci gaba da kawo mana zaman lafiya ingantacce a wannan jiha tamu ta Katsina da ƙasarmu Najeriya baki ɗaya. Muna fatan Allah sa a gama lafiya. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Na ci gaba na jin daɗi da wanda muke gani, wanda mai girma gwamnan jihar Katsina, Dr. Alhaji Dikko Umar Radda, ya kawo mu na ci gaban hanya tagwaye wanda za a yi mu a karamar hukumar Mashi, wanda shine muna jin daɗin wannan abu, muna kuma yi mashi godiya da fatan alkhairi da izinin Allah, domin wannan hanya dama kamar ta Talata Ranar Talata ɗin na kasuwa muna samun cunkoson abin hawa inda ake tura mutane haka, wasu za ga ana bankin mutane, wasu kuma za ga ana samun matsaloli na al'umma. Amma wannan ci gaba da aka mana a ƙaramar hukumar Mashi, muna godiya ƙwarai ƙwarai da gaske, domin tattalin arziki za ta kawo sosai, domin muna da yankuna ƙauyuka daban-daban na wuraren ƙaramar hukumar Mashi, kamar kai daga Birnin Kuka, kamar kai daga ƙaramar hukumar Mani, kai daga ƙaramar hukumar Dutse, za ga wurare ne na ci gaba. An kawo mu ci gaba a ƙaramar hukumar Mashi, ba ƙaramin ci gaba ba. Da kuma fatan alkhairi da muke mai girma gwamna, Allah ya ƙara mishi nasara ɗaukaka.
Mun tare ne a wannan karamar hukuma tamu mai albarka domin kaddamar da wannan gagarumin aiki da mai girma gwamnan jihar Katsina, Gwamna Malam Dikko Umar Radda, ya bada daga farkon shigowar Mashi zuwa hita daga Mashi. Za a yi mamu titi express. An tare ne domin kaddamar da wannan titi mai albarka.
To, me gode ku ga mai girma gwamna?
A?
Me gode ku ga mai girma gwamna?
Ba abin da za mu ce wa mai girma gwamna bisa ga wannan ƙoƙari da yake mana babu dare babu rana, sai Allah Ubangiji ya saka mashi da alkhairi, Allah Ubangiji ya bashi ikon sauke nauyin al'ummar da ke kan shi. Mu kan mun gode, mun gode, dan kwalliya ta biya kuɗin sabulu. Kuma wannan mulki na mai girma gwamnan jihar Katsina, da bayan takwas ma ana ƙari, da sai mu ce mai girma gwamna ya ci gaba da yi, saboda irin abubuwan alkhairai da muka gani yanzu, babu abin da za mu iya gode wa mai girma gwamna da shi, dan godiya ma ta yi kaɗan, sai dai mu ta mashi fatan alkhairi. Allah Ubangiji ya ƙara kama mashi, Allah Ubangiji ya ƙara taimaka mashi, kuma Allah Ubangiji ya ji kan iyayensa da rahama. Dan mu babu abin da za mu ci al'umma jihar Katsina mai girma gwamnan jihar Katsina Malam Dikko Umar Radda sai godiya. Gwamna Dikko Radda, mun gode, mun gode, mun gode.